Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na wannan satin. Hafsat Zaki sunana, kuma a yau ne zan jagoranci shirin kamar kullum. Jama'a masu sauraron mu, da fatan za ku baza kunne, ku tattaro hankalinku ku miƙa min, saboda yau ɗamarar da na yiwo zan tarwatsa kayan abokanai ne. Wato ina gaya muku, abokanai, yau da ku na shigo cikin wannan fili kuma zan muku kaca-kaca, ba sani ba sabo. Kada ku yi tunanin cewa, "Oh, Hafsat Zaki za ta ɗaga muku kafa." Ba na ɗaga kafa ko kaɗan. Na san wasu yanzu fara, yarinyar nan ta fara kenan, za ta fara maganganunta. Lokaci yayi daidai lokacin da zan fara buɗe buɗe da bincike bincike. Kun san halina, ba na ganin in yi shiru. Abin da zan yi bayani akai yau a cikin shirin namu abu ne wanda ya shafi abokanai, wato irin abokanan da ya kamata ka ringa ɗauka kana kai wa budurwarka, da irin abokanan da bai kamata ba, da irin abokanan da idan ka kai su wurin budurwarka, barin gaya maka, ganganci ne, kuskure ne, ba kai ina a sam kul, ba a irin wa'annan abubuwan. Saboda haka zan gaya maka, irin wa'annan abokanai danja ne, irin wa'annan abokanai matsala ne, irin wa'annan abokanai wato ɗebo ma kai ruwan dafa kai ne. Za ka iya kai abokanai da su za ku iya ku zauna, ku yi wasa, ku yi dariya, ka gane, ku je wurare daban-daban, amma ba irin abokanai ne za a ɗauke su a kai su wurin budurwa ba. Wato nake gaya maka, idan suka ja suka ja suka buɗa, duka ɗaya za su maka, sun kwantar da kai, babu kai babu labarinka, Alhaji. Sai dai idan an ji irin mai sunan ka ce, "Na taɓa saurayi fa irin wani mai suna wani kaza, ko a ina ma yake, ni na manta." Saboda ka kai abokanan da basu dace ba. Abokanai, akwai abokanai kashi uku. Na farko, akwai abokanai wato masu mutunci wanda suka riƙe amana. Akwai kuma abokanai wa'inda wa'innan abokanai ne na yawo ne kawai. Akwai kuma abokanai sharholiya da shargalle da yawon duniya. Irin wa'innan abokanai idan ka ɗauke su ka kai su wurin budurwarka, oh, wai wai wai, Allah sarki, ina jin tausayin ka. Idan har ka kai irin wa'innan abokanai wurin budurwarka, ina jin tausayin ka. Bari in gaya maka irin abokanan. Na farko, idan kana da abokin da ya fi ka kyau, kada ka kuskura ma ya san hanyar ina ne hanyar gidan da budurwarka take. Na biyu, idan abokinka ya fi ka iya magana, a sam sam, kada ka kuskura. Na uku, idan abokinka ya fi ka kuɗi, a ka Alhaji, kar ka yi wasa da irin wa'annan mutanen. Wukar su yanka take, har da kashi take datsa, ba sai ka nemo gatari ba. Ka san ita wukar talaka sai idan ka yi yanka za ka ajiye ta ka nemo gatari. Su wa'annan nake gaya maka, sabon jini, sabon tashi, masu kyau da kuɗi da iya magana, sannan kuma da iya wanka, Alhaji, haka kawai suke. Nake gaya maka, wukar su sara take. Saboda haka ka saurara, ka natsu, ka gyara zama, ka tabbatar da wa'annan abokanai naka ne wanda zaka iya kai su budurwa wurin budurwarka, wa'annan ba za ka iya kai su ba. Sannan akwai wani kuskure da kuke yi. Zaka ga kana neman yarinya, kuna tare da ita, sai ka ɗauko abokinka ka kawo. Ya aka yi ne? Ya wallahi na ka abokina ne ya dan miki hira. Da Allah, gashi nan nake gaya miki, ai wallahi daga wuri kaza ya zo, dan makaranta ne, hai ba ya iya magana, nake gaya miki, ga iya wanka, bari ya dan miki hira, ina zuwa. I tsakani da Allah, yanzu ka ɗauko wanda ya fi ka iya magana, ka ɗauko wanda ya fi ka iya wanka, ka ɗauko ka kawo, ka zo ka miƙa wa budurwa kawai bari ya miki hira. Saboda Allah da Annabi, kai waye baka wannan gajeriyar shawara? Ai ba haka. A'a, wannan ganganci ne, wannan wasa da arziki ne, kuma wannan wasa da dukiya ne. Idan har kana son mace, kana son ta so na hakika, zaka aure ta, ai kare ta ma kake yi, kana nan kana kakkarewa, baka so kowa ya ganta. Amma ka ɗauko wanda ya fi ka iya komai, ka zo ka miƙa wa budurwarka, kai ka koma gefe ka tsaya kamar buhun dusa. A ba damuwa, ba damuwa, ku yi hira kawai, ku yi hira, babu damuwa ko? To zaka ga damuwa, kai damuwa da zaka gani har da damammen tuwo. Bari in gaya maka, irin wa'annan abokanai kuskure ne, irin wa'annan abokanai hatsari ne ka ɗauke su ka kai su wurin budurwarka, musamman idan bai da amana. Ka san yanzu a duniya, duniya ta lalace, abubuwan da baya bada amana akan su shine mata da kuɗi. Idan ba zai iya riƙe wannan amana ta mata da kuɗi ba, wayo, taka ta ƙare, sai dai ka nemi wata budurwa. Saboda haka ku daina irin wannan kuskuren. In abokinka ya fi ka iya wanka, abokinka ya fi ka iya magana.
Abokinka ya fi ka iya kallo, abokinka ya fi ka iya taku, sannan yana da kuɗi alaji, sannan kyakkyawa ne, kada ka kuskura ka ɗauke shi ka kai shi wurin budurwarka. Wannan shawara ne da ni nake baka domin in taimaka maka, kada ka zo kana kuka ga ce an tarwatsa zuciyarka. Idan ka kai irin waɗannan mutane wurin budurwarka, abu ne mai kuskure. Idan bayi da amana, na farko idan ka kai shi ya kalle ta, ga yanayin ta, ya tabbatar da cewa kai, wannan yarinyar ta yi ta haɗu, to shikenan, shi da kanshi zai fara kai sara, saboda ya iya magana, ya fi ka iya magana. Idan bai fara kai sara yana ce, "Kai, ai wani, ina gaya miki, kai kai kai, ai wato da muka je wuri kaza yayi kaza, kai ai wai ina ina wani ai bai yi ba." Idan bai fara irin waɗannan abubuwan ba, ita yarinyar tana iya fadawa cikin rumbun san shi. Saboda idan kai ga ka zo kana magana, an ka zo ka fara, "Ya gida? Eh to, ya su inna? Ah, su baba lafiya lau? Kuma a daddy ya dawo daga aiki lafiya?" Sai ka tsaya kana karkada kafa, kana taɓe taɓe, baka san me zaka ce ba. Shi kuma idan ya zo zai zauna ya yi magana da ita, ya yi hira da ita, ya bata bayanai, ya tafi da ba sai ta kama kakalakalan abubuwan da za ta gaya mishi ba. Shi ya san irin hiran da ya zo da shi, ya san irin labarin da za a yi. Kaga ya wuce ka a wurin. Idan kuma kai in ka tashi zuwa zance wurin budurwarka, kana zuwa da tsami ne, ga kanan da ka zo in ka dafa ƙofar gidansu, wata ma sai ta kusa suma saboda tsabagen tsamin hammata. Ba a wanka, ba a kaɗa ƙanshi, haka za a zo gidansu budurwa ana tsami na tashi. To kuma ka samu yadda ka je ka kawo abokinka wanda yake ya kasance yana ɗan irin su 'yan sayan turaren ₦200, 500 ɗin nan, yana muska kasan su na madaran turare masu kama jikin nan. Ya zo yana murɗa, da ya zo kawai ya yi haka sai ta ji ƙanshi, sai ka ga an tokare ka. Kafar jaki za a ma fif, ba za ka sani ba, sai dai kawai ka waiwaya ka ga cewa ba a yi da kai. Saboda haka kuskure ne ku ringa ɗaukan irin wa'annan abokanai kuna kai su wajen 'yan matanku. Sannan bayan wanka da kwalliya, idan ya kasance yana da kuɗi, ko kuma ko da bai da kuɗi, shi yana da ungo, kai kuma kana nan hannunka kamar super glue a haka yake, ka manne shi kau. Yau ya ga ɗan mangoro ya siyo mata, gobe ya ga gwaiba ya siyo mata, jibi ya ga ɗan lemu ya ce, "Kai wallahi ina biyowa ta uku mata na ga lemun nan, nace bari dai in kawo miki." Idan ya fi ka kyauta, ko da ba yi da shi, za a ƙwace maka budurwa. Saboda haka idan har kana son budurwarka, ka daina ɗaukan abokanai kana kai su, musamman idan ma kana son yarinya za ka aure ta. Wallahi tallahi ku daina wannan babban kuskure. Sannan kuma idan za ku ringa zuwa zance, da Allah da Annabi a ringa shafa turare, sannan ana buroshi, saboda idan bayan ka zo ka zauna kana zance ka dinga tsamun baki, sannan kuma da ka tashi ka miƙe ka tsaya kuma kai ta tsamin, dan Allah da Annabi a ringa wanka. Shi wannan turaren ko na almiski ne, yana nan ₦100 100 ake sayarwa, da Allah a sai a ringa gogawa. Jaja irin jajaye na wanda ake sayarwa Islami. To jama'a masu kallon mu, kamun a fara harare harare, don na ga ina ganin kamar wani yayi shiri zai naushe ni. To ku huta lafiya, sai kuma wani sati idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.